Na ga in sun zo sai ka ga an haɗa ta da wane ta ce a'a, a haɗa ta da wane ta ce a'a, a haɗa ta da wane ta ce a'a. To ƙarshe sai ka ga ashe wai ni take so in ƙara aure.
To a ƙara mana, Sarki Zaki. Ko da yake madan tana nan.
Eh to, to amma ai duk da shi ai ka san ƙara aure da aure ina gani sai ka yi shirinsa.
A can wasu 'yan shekaru ko in ce watanni na baya an ga yadda kake haɗa aure tsakanin kakan yi wato dalili kenan na aure tsakanin mace da namiji, amma an ɗauki lokaci ba a ji wannan shirin ba.
Eh. Ina.
Me ya faru ne?
Eh, wannan shiri ina gani akwai jama'a da yawa da suka so a dawo da wannan shiri sosai. A ɗan wasu personal zance ne dai da nake gani shi na dakatar da shi. Amma akwai wanda muke haɗa su ta kasa, ina gani ko yau ma akwai wanda muka haɗa su a America nan yake da ita kuma tana ƙasar Ghana da muka haɗa su yau haka ma mun yi haka. Akwai wanda muke haɗa su ta kasa amma yana da yayi amfani sosai, amma shi kuma na zo na duba daga baya kuma akwai wasu cuta kaɗan da nake ganin in ban dakatar da shi a wannan lokaci ba zai iya ya kawo mini matsala. Abin da ya sa ka ga na ɗan dakatar, amma jama'a da yawa har yanzu ana kira wayanda muka haɗa su aure daga Saudiyya da 'yan Najeriya da yawa, especially ma 'yan Saudiyya sun fi kira a kuma tada wannan program ɗin.
Wannan. To ka ce idan baka daina ba za ka iya samun cutuwa, ko za ka yi ƙarin bayani?
Eh to.
Ko kana samun wato saƙonni ne na barazana ko zage-zage ko makamancin haka ko cin mutunci ko yaya?
A ban taɓa samun wannan ba gaskiya, shi dai sako ma na addu'a.
To in dai har kana samun saƙo na addu'a, me zai hana ka ci gaba da wannan shiri ana gani a duniya?
Eh gaskiya wasu matsalolin da nake, kalubalen da nake samu a ciki ne. Na ga yawanci to yawanci da yawa na ga in sun zo sai ka ga an haɗa ta da wane ta ce a'a, a haɗa ta da wane ta ce a'a, a haɗa ta da wane ta ce a'a. To ƙarshe sai ka ga ashe wai ni take so in ƙara aure.
To a ƙara mana, Sarki Zaki. Ko da yake madan tana nan.
Eh to, to amma ai duk da shi ai ka san ƙara aure da aure ina gani sai ka yi shirinsa.
Eh.
Kuma sai ka yi tunaninsa ga abin da kake son ka yi sa'an nan ka yi.
Mm.
To amma ire-iren wayannan matsaloli ya bijiro min da yawa, yana yawan bijirowa. Kamar misali zan bayar, akwai wata da ta kira a Saudiyya, 'yarta tana shekara 13.
Mm. Mm.
Wai sarki na sa hannunka. Sai na ce to Allah ya sa mu samu miji a ba ta. Amma a that time Hajiya wannan yarinya ai ni na gani ya kamata ta koma makaranta.
Mm.
Sai na ji tana ce mini to ai ba damuwa ko gidan ka ma za ta je makaranta. Sai na ce gidana kuma wai eh. Ba tana Saudiyya ba. Wallahi 'yata ta ce in ba kai ba ita ba ta so gwashi. Na ce Hajiya don Allah don Annabi.
A bar wannan zance.
Yarinyarki tana shekara 13. Sai ki duba shekaru na yanda nake.
Eh. Mm.
Kuma ki ce wai za ki haɗa ni aure da 'yarki.
Mm.
Yarinyar nan ana ganin war haka duka ya kamata ace tana makaranta.
Haka.
To ka ga in dai iyaye na iya tura yaransu a haka, to me tunaninka in yarinyar ta zo a ita kaɗai?
Haka.
Kuma me tunanin cewa wannan abu game da wannan yarinya in ma da ya afku misali da ina Najeriya ne yarinyar na Najeriya ko kuma ina Saudiyya ne yarinyar na Saudiyya, tsakani da Allah da Annabi wani magana zan iya in gaya wa mutane in ƙwace kaina? To ka ga ire-iren wayannan ababa suna da yawa, wannan kaɗan kawai na gaya maka a ciki.
Amma ina gani Sarki Zaki, duk da haka irin abubuwan da suke zama matsala kamar yadda ka yi bayani, ai ana iya a share su ta bayan fage tun da dai sai a duba amfanin ƙila shirin ga al'umma.
Eh gaskiya ne an ci amfaninsa sosai saboda wayanda aka fi haɗa aure ma su ne irin matan nan da ba su da ƙarfi. Yawanci wayanda suka samu suka aure su su ne mazajen da suke Turai. Akwai wanda ma aka aure su, mazansu sun zo da su Europe. Akwai wanda kuma kake ganin an aure su daga Saudiyya, sun yi musu hanya daga Najeriya sun je Saudiyya Wuraren su su zauna. Akwai kuma waɗanda kake ganin manya ne a siyasa ma ƙasar Najeriya sun auri waɗanda ba su da ƙarfi, sun ƙara su. Akwai amfani da yawa da ake samu a ciki. To amma ababa in yayi maka yawa, ga wannan program, ga program, ga tare da malluma, ga kuma ababa da ga kuma personal aikin da kake, ga kuma lokacin da zaka ba wa iyali. Shi yasa inda na ga cewa ya ɗan kawo wani mishkila kaɗan shi na ajiye shi, amma da bai kamata in ajiye ba. Kaga daɗin sama ba iya jama'an ke da suka samu amfanin ba. Akwai wasu mallumman da muke program da su, wallahi sun amfana, sun yi aure a cikin wannan program ɗin da muke yi.
Ah, masha Allah.
Eh, akwai wasu mallumman da suka samu aure a ciki. Yasa tun da dai kayi wannan magana kuma kamar kan da jama'a ke maganansa, insha Allahu za mu ƙoƙarta mu ga mun sake dawowa da ita. Duk ƙananan matsalolin da muka samu a baya za mu yi ƙoƙari mu gyara insha Allahu.